Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina. Kashi na 29. Kafin gari ya waye, Kura ta gyara mai jego tsab ita da jariranta. Sun kame bisa gado suna baccin gajiya. Tun da Zaira ta shiga ruwan zafi ya Kura ta gasa mata jiki. Tana dawowa ɗaki bacci ya ɗauke ta saboda wahala. Jariran duka ruwan Zamzam ya Kura ta ba su kan ta ɗauke su ta kai ma Shatima, wanda ya riƙe su duka biyun yana kallon su. Ya Kura ya ce, "Me aka samu?" Tana murmushi ta ce, "Mace da namiji ne, ga namijin nan kamar kayi kaki, ita ko mace tamkar saye mace." Kallon su Shatima yake yana mai farin ciki a ransa. Ko da ba komai yana mai farin ciki da wannan albarkar da aka samu. Wato rabon 'ya'ya ne yasa aka yi shi. Yasa aka matsa sai an yi auren kenan. Hawayen da yake makalewa ne suka zubo mai cikin mamaki ya Kura ke kallon sa. Tana faɗin, "Malam, yau ba ranar kuka ba ce, ranar farin ciki ce. Ina shi Mu'azzam ɗin, ko ba tare suka zo ba?" Duk da kai babba yana faɗin, "Da tare suka zo da baki gan shi ba ya Kura. Ita kaɗai ta zo nan kuma ta faɗa min cewa sai mata saka ɗanta ya sake ta a daren jiya. Kuma ta koro ta." Ya faɗa cikin karaya yana dafe ƙirji. Ya Kura ce take faɗin, "Na shiga uku na lalace. Da tsohon cikin ta sa aka sake ta, ashe Suhaima ba ta da imani? Ko da ta sa ya sake ta ba za ta iya mata lamunin kwana ko da safe ta kamo hanya ba. Amma saboda rashin imani da tausayi ta sa a saki yarinyar nan da tsohon dare ga tsohon ciki. Wallahi abin da na guda kenan, na sani dole wata rana haka za ta faru." Ta ƙara ta faɗa haka tana fashewa da kuka. Bai hana ta ba don shi ma hawayen yake saboda bai da hurumin hana kansa kuka, domin duk shine silar komai. Ya Kura ta ci kuka kamar me ba ma kamar in ta kalli 'ya'yan sai ta ji tausayin su ya tsirga mata. Zainabu ta dai tana bacci ba ta farka tunda ta tayi take kuka. Kamar ta zare ko 'ya'yan da aka haifa ba ta kalle su ba. Ya Kura ba ta hana ta ba, ta bar ta ta kuka domin dole ne. Yaran suna ta kuka, ya Kura tai da ita ta karɓe su. Amma ta ƙi kallon ta. "Ki bar kuka yana, haka Allah ya so. In kika yi haƙuri sai ki ga kin ci ribar abin. In kuma da rabon sake zama tsakanin ku sai ki ga kun sake koma ƙarƙashin inuwa guda." Ɗagowa Zaira ce tana kallon ta ce, "Ba za mu taɓa komawa guda ba. Ya Kura, saki uku, saki uku Ummi ta saye mun, kuma duk a rarrabe." Salatin da ya Kura ta yi ne sai da babba ya shigo ɗakin cikin ruɗewa yana tambayar lafiya. Cikin kuka a Kura ke faɗa mai abin da Zahira ta ce mata. Ta ƙara da cewa amma ko Saima ta cika babbar jahila mara tawakkali, kuma insha Allah da sannu za ta ga sakayya. Shatima bai iya magana ba illa kada kai da ya fice yana jin zuciyarsa na kuna. Da ƙyar Kura ta lallaɓa ta ta shakunan kanwar da ta dama mata, sai dumaman tuwon dawon da ta zubo mata. Duka ta cinye su don ba laifi ta ji yunwa. Yaran kuma Zamzam aka ci gaba da ba su da yake ba su da rigima kafin ruwan nonon ya zo. Ma'azan kuwa tun ficewar Zahira ya rasa control ɗinsa, kuka yake kamar wani ƙaramin yaro. Ummi na zaune tana kallon sa ko a jikinta. Miƙewa yana tangaɗi ya nufi ɓangaren sa, ganin yana laye sa Ummi miƙewa tana kwala mai kira. Amma ya mata banza ya shige ɓangaren sa ya rufe ƙofa. Ummi ta zata abin nashi na wasa ne, shi yasa ta koma wata ta zauna tana faɗin, "Ka ma dawo daidai yaro." Shi kuwa cikin wannan halin ya lalubo Dakta Abdul a waya. Yana roƙon sai ya taimake shi ya zo unguwa sai ya duba masa Zahira. Yana ma tambayar sa lafiya amma ya kasa mai magana saboda yanda saitin zuciyarsa ke bugawa. Dr. Abdul ya zo har mai tama ya karaɗe, babu Zahira babu talilinta. Ma'azan ne ya ƙara roƙon sai ya je masa har tashan motar nan. Nan ma ba labarin. Sai gashi dalilin ya sa Abdul ya je har gidan minista Alhaji Gabdafi Nura neman Zahira. Sakamakon Mu'azzam ko miƙewa ya jiri ke neman kada shi. Shi ya sa ya wakilta ta, amma shi ma labarin da ya zo mai kenan. Babu ita. Asma'u da mamanta sun shiga tashin hankali don babu shakka Ummi ta samu labarin cikin nan. Ko ma meye, to abun ba mai daɗi ba ne. Gashi tana ta kiran wayarta a kashe balle ta ji me ya faru.
Kuma ba ta da wanda za ta kira ya faɗa mata abin da ke faruwa. Lokacin da Rasha yake faɗa wa Ma'azzam bai ga Zahira ba, kashe wayar kawai ya sulale akan kafet, hawaye yana kwaranyo masa. Ya sani shi kenan Ummi ta saka almakashi ta datse farin cikin rayuwarsa har da ci gabansa. Yana jin da ta zo da safe tana buga mai ƙofa ya banza da ita. Yanzu ko sha'awar kallon Ummi baya so saboda yanda ya ji lokaci ɗaya Ummi ta fice mai daga rai. Duk da tana matsayin mahaifiyarsa. Yini ya ɗaki ko fitowa bai ba, yana kwance babu ci babu sha. Sallah kawai ke tada shi, ita ma ɗin a zaune ke yin ta. Cikin kwana ɗaya kawai ya zabge ya rame kamar wanda ya shekara yana ciwo. Ga saitin zuciyarsa da ke zafi, ga jirin da yake fama da shi saboda yunwa. Amma bakinsa ba zai iya ko da saka ƙwaya abinci ba. Saboda yanda ya yanke rayuwarsa jin daɗi ya ƙare har abada tunda Ummi ta raba shi da matarsa uwar 'ya'yansa. Yana son kiran Maiduguri ya ji ko Zahira ta isa, amma ina ya kasa. Bakin ciki da kunya sun kasa barinsa ya kira. Me zai ce wa mahaifinta bayan ya tozarta musu ya sako ta da tsohon dare ga kuma ciki. Wannan wanda yana kyautata zaton ko da ta fita. Lokacin da ta fita ba shakka 'ya'yansa sun kusa zuwa duniya. Lokacin da Bukar ya zo gidan Babba domin gaishe shi ya ci karo da labari mai tada hankali da bakin ciki. Haka ya zauna dirshan yana kallon Zahira da 'ya'yan da ta haifa. Idanunsa sun yi jajir. Bai taɓa kawo ransa haka za ta iya faruwa ba, bai taɓa tsammanin rashin imanin mahaifiyar Ma'azzam ya kai haka ba. Bai samu damar magana ba saboda yadda tausayin yaran ya shige shi lokaci ɗaya. Ai maka saki uku, ga ta yarinya ga kuma rabon 'ya'ya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake nanatawa. Fitowa kawai ya daga gidan da kanshi ya je kasuwa ya bido kaya. Nata da na yaran har da su kayan ti. Duk abin da za ta buƙata ya kawo. Yana ji a ransa wannan karan ba zai bar kowa ya masa iko da yarsa ba, wacce yake matuƙar so. Gida ya koma ya cewa Magana ta gyara tsohon ɗakin Zahira zai dawo da ita gabansa. Lokacin da Magana ta ji labarin ita ma fashewa ta da kuka tana tsinewa Ummi. Lokacin da Bukar ya koma shi da Magana da niyyar ɗaukan Zahira ta koma gunsa ta yi jegonta. Daga ya kura har Shatima babu wanda ya musa, domin yanzu ba su da iko kan Zahira. In a baya Shatima ya yi iko da ita, yanzu kan Bukar ya hau dokin zuciya, zai ba ma yarsa kariya da kuma farin ciki insha Allah. Suna ji suna gani suka saka ta a mota ita da 'ya'yan tare da rakiyar ya kura suka tafi. Shatima sai da ya zubar da ƙwallo, amma duk da haka yana gode ma Allah. Ko ba komai zuri'ar da ake neman haɗawa ta haɗu ta har abada. Lokacin da dangin Bukar suka samu labari sun so bore don akwai wayanda suka yi ɗamara zuwa har Abuja su ci mutuncin Ummi. Wasu kuwa Ma'azzam ɗin suka ga laifi, wasu kuma Shatima saboda sun ce shine ya so kansa da yawa ya ɗauki yarinya ya ba da, inda ya san cewa dama tuni an tsane shi. To in ba zalunci ba me yasa ya haka? Babu yanda suka iya illa haƙuri, don Bukar ya faɗa musu yarinya da ita ce tasu kuma sun karɓa, yara kuma su ma nasu ne, saboda haka za su ci gaba da kula da su. Duka in dai ita ce ba sa so to har abada baya fatan Zahira ta sake komawa Ma'azzam har abada kuwa. Bayan kwana uku tuna aka ci gaba da ba mu Zahira da yaran ta kula kamar babanta, kamar babarta. Ita da Yakura su suke kula da ita. Komai kuwa na buƙatar rayuwa ba na ɗinta ya ajiye mata, duk dan ya sa ta farin ciki. Yara kuwa tuni ta fara ba su nono tana kallon su. Ba ta sanin sannan take fashewa da kuka in tana kallon macen. Yanda ta yatsunta irin na Ummi ne. Sai ta kankame ta tana kuka tana faɗin wayyo Ummi, da kin san haka da baki aikata ba. Shi Allah ba a mai dabara, kalli cikin da kika tsana na haifo mai kama da ke. Wayyo ya Ma'azzam kana ina? Na sani da kana nan Allah kaɗai ya san farin cikin da za ka yi. Amma kai min nisa nisa na har abada. Haka za ta yi ta faɗa tana kuka, wani lokacin a ɓoye take yi ba ta bari siya kurar sani. Kada su faɗa ma bana ɗinta ya shiga damuwa. Amma tabbas gangar jikinta ne ke Maiduguri, amma zahirinta da ruhinta da zuciyarta yana Abuja.
Tana son sanin wani hali ya Ma'azzam ke ciki. Ko ma wani hali ne, ta tabbata ba mai daɗi ba ne. A Abuja kuwa yau kimanin kwana 3 ko ƙofar ɗaki Ma'azzam bai fito ba, yana cikin ɗaki. Duk ya zabge yara mai ya lalace. Baya zuwa ofis, duk wani abu na jin daɗin rayuwa ya dakatar. Ko wanka baya yi, sallah ce ta zama dole yake ita ma a zaune. Yunwa kuwa ta kusa mai illa, sai ya ji kamar zai mutu ne sai ya sha ruwa. Ko ya ɗanci 'ya'yan itatuwa ya koma ya kwanta saboda ba shi da ƙarfin jiki. Ga ciwon kai mai tsanani da yake fama da shi, ga jiri wanda shi ma yana damunsa. Wayoyinsa kuwa har an gaji da kira baya ɗauka. Kullum kwana yake kuka, kukan baƙin ciki da tunanin wani hali hirarsa ke ciki. Ta haihu ko ba ta haihu ba, ta je gida ko ba ta je ba, ko wani abin ya same ta a hanya. Duk bai da wanda zai ji amsar wannan a bakinsa. Ummi kuwa kwana ɗaya ta share ita a zatanta yana gama fushinsa zai fito ya warware, amma sai me, har aka kwana 2 ba Ma'azzam ba dalilinsa. Ba ita kaɗai ba, kaf ma'aikata sun shiga damuwa sosai. Ai Ummi da kanta ta isa ƙofar ɗakinsa ta bugawa tana roƙonsa ya buɗe, amma ya ki buɗe mata. Ta yi magiyar duniya amma shiru kake ji. Shi ko yana jinta amma ba zai ma iya tashi ba ne har ya buɗe. Kuma shi yanzu ya fi so Ummi ta ƙyale shi ya yi rayuwarsa shi kaɗai, tunda burinta kenan kullum ta dinga nakasa mai farin ciki. Ummi falo ta koma ta tagumi tana hawaye. Sukari ne yana zaune gefe, su ma suna cikin halin damuwa. Ita Lami ko damuwa ba ta yi. Fari take a ranta ko ma me ya faru ke kika jawo. Karima ce ta kalla Hajiya ta ce, dan Allah Hajiya ki bar kukan nan haka nan, kada ke ma wani ciwon ya kama ki. Shara majina ce tana faɗin, dole na yi kuka Karime. Mutum mai rai ya kwana 3 bai sa komai a bakinsa ba, ina lafiya? Kuma wallahi na fi kowa sanin halin son zai azabtar da kansa da yunwa ne har ta zo ta mai illa. Ta faɗa tana share ƙwalla. Shiru suka yi mata suna mamakin kin janyo abu kuma kin zo kina kuka. Allah ya ƙara su kai mata a ransu. Damuwarsu ɗaya ita ce yallaɓai, domin kuwa suna son shi. Ranar da aka kwana 4, Ummi na kuka tana roƙon Ma'azan ya buɗe amma ya ƙi buɗewa. Ta yi magiya har ta gaji amma tarinsa bata ji ba. Sai jikinta ya fara bata zargin tabbas babu lafiya. Ɗakin da ta ruga ta ɗauko wayarta ta kira Shirin tana kuka tana faɗin ya zo ya taimake ta kada Ma'azan ya mutu ya bar ta. Yana ma tambayar ta lafiya ta kasa mai bayani, dole ya yanke wayar ya koma ya kira ta Ma'azan. Nan kuma ta katse ba a ɗauka ba. Cikin rudewa ya fito daga asibitin, ko gida bai je ba ya kamo hanyar Abuja. Ma'azan na kwance kan kafet da ya riga da ya zame mai katifa. Daga shi sai ya singileti da wani bakin dogon wando, kallo ɗaya za ka yi maka kau da idan ka saboda yadda ya koma ya rame ya lalace kamar wanda yake ciwon ajali. Wayarsa daga gefe tana ringin. Tun ɗazu ya miƙa hannu cikin ƙarfin hali ya ɗago ta da niyyar kashe ta. Gabaki ɗaya sunan wanda ya gani ne ya sa shi miƙewa yana riƙe da kansa. Bukar ya gani a jikin sikirin ɗin wayar tasa. Sai da ta katse ya kasa daga kiran saboda yadda zuciyarsa ke amsa, tuni kansa ya masa wani nauyi. Wani kiran ne ya sake shiga, cikin ƙarfin hali ya ɗaga kiran ba tare da ya magana ba. Don ji ya bakinsa ya kafe da wani yawu mai ɗaci. Bukar kuwa yana jin Ma'azan ya ɗaya kiran ya ce, Zaira ta da gida, ranar da ta dawo Allah ya sauke ta lafiya, yau kwana 4. Ta samu ƙaruwar yara biyu, mace da namiji. Za ka iya zuwa ko ka aiko da saƙon sunan da za a sanya ma yaran. Daga haka kawai Bukar ya yanke wayar yana jin haushin Ma'azam har cikin ransa. Don haka shi aka tara aka ɓoye mai halin da yarsa take ciki. Wanda da yana da labari wallahi da kanshi zai je ya ɗauko ta da ita gida. Ma'azam kuwa wani tari ne ya sarƙe shi saboda jin yadda Bukar ɗin ya mai magana. Ga murnar samun labarin hirarsa, labari mai daɗi, har da labarin haihuwar 'ya'ya biyu. Allah abun godiya, murmushi yake mai kama da kuka lokaci ɗaya tarin na ƙara sarƙe shi. Lokaci ɗaya hancinsa ya fara zubar da jini, wani abu ya taho mai a baki. Da yawa yana tara hannu yana zubo.
Yana zubo mai a hannu. Jini ne mai yawa, cikin ruɗewa yake bin jinin da kallo. Lokaci ɗaya yana dafe saitin zuciyar sarki masa ciwo, yana ci gaba da tarin, kuma hancinsa bai daina zubar da jinin da yake ba. To masu sauraro, ana zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.